Rigiji gabji tirkashi ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ko kun san waye Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda zaki miyawa kora? Sannan kuma ko kun san waye Sha'aban Baran Isa Kasa ɗan bakude ɗaya tilo da ya gagari 'ya'yan jamawa, ballantana gurmaɗa da ya mai da su matansa? To ku biyo ni domin ku je da ta kasance da waɗannan jarumai biyu. Alhassan dai ya sha alwashin lallar Sha'aban da yi masa duka ɗaya domin lashe naira miliyan 2 a jihar Kano a ranar Ladi wanda ya yi daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2024 a gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya, a damben mai girma mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To masu kallo, shi ma dai Sha'aban ba a bar shi a baya ba, ya yi rantsuwa gami da dukan ƙasa a rantsuwa irin ta masu ɗaure hannu. Ya ce kafa ɗaya kacal zai yi wa Alhassan domin barinsa a sume domin lashe wannan zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 a ranar Ladi a gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya ranar final. Domin haka ma'abota kallon naushi, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku a ranar a filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke jihar Kano. Domin haka ma'abota kallon naushi, kar ku bari a baku labari ranar Ladi a filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano tun daga misalin ƙarfe 4 na rana. Masu kallo, ba ku tambaye ni kuɗin shiga ba, zan ce muku a ranar ₦1,000 ne kacal kuɗin shiga. Don haka mai kallo, kada ka bari a tsare ma waje, kuma kada ka bari kallo ya barka. Sai kun zo sai mun gan ku filin wasa na Ado Bayero Sakwaya. Za a yi gumurzu, za a fidda gwani. Sai kun zo sai mun gan ku.
Inda ana haka, yara ina mazan suke, yara ina mazan suke? Wani ya takaro zuma, wani ya takaro zuma.